An buƙaci al'ummar musulmi da su mai da hankali wajen neman ilimin addini da na zamani don samun ingantacciyar rayuwa. Hakimin Albasu Makaman Gaya Bashir Abdullahi Albasu AIG mai ritaya shi ne ya yi wannan kiran a wajen saukar karatun Alƙur'ani mai girma ta ɗalibai takwas na makarantar Madrasatul Ahmad Na'ibi Litahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya da ke garin Yaura Gadandan a ƙaramar hukumar Albasu, jihar Kano. Makaman na Gaya ya ce ilimi shine ginshiƙin ci gaban rayuwar kowace al'umma, domin kuwa idan babu ilimi to babu ci gaban kowace al'umma.
Saukar Ƙur'ani ga duka musulmi ba ƙaramin muƙami ba ne. Duk wani muƙami da duniya za ta baka, idan Allah ya taimake ka sauke Ƙur'ani, to ka sami muƙami wanda ya fi kowanne girma. Muna muku murna ƙwarai da gaske. Muna kuma fatan ko da kun tafi gidan miji za ku ci gaba da karatu don wata rana a kirawo mu, mu zo mu yi muku murna na zama hafizan Ƙur'ani. Muna fatan Allah zai taimaka muku dukkanin ku wata rana a cikin haddace Ƙur'ani. Mune wa malaman makarantar nan murna, muna ƙara gode muku da irin ƙoƙarin da kuka yi zuwa makaranta dare da rana ba lokaci har kuka tabbata yaran nan sun sauke Ƙur'ani. Allah ya saka muku da alheri. Mune wa iyayen yaran nan murna da kuma godiya ta musamman da kuka sa ido a kan 'ya'yanku suke tahowa makaranta, su zo a kan lokaci a biya musu karatu su koma, kuma a gida ma ku tabbata suna yi har Allah Ubangiji ya sa suka sauke Ƙur'ani. Yanzu abin da ya rage muku a duba a sama musu maza na gari waɗanda za a yi musu angwanci. Kuma a matsayina na hakimin Albasu na ɗauki alkawarin duk yarinyar da Allah ya sa ta samu miji wata sauke Ƙur'anin nan zan ba ta turmin zani, zan kuma ba ta Alƙur'ani. Idan Allah ya sa shugaban wannan makaranta yana sauraro, ina so ya rubuta a duk lokacin da ya samu labarin ɗaya daga cikin 'yan matan nan za ta yi aure, to a bani labari kuma a bani isasshen lokaci don na kawo abin da ni kuma ina fata a shekara mai zuwa za mu sami 'yan mata kamar 25, mu samu samari kamar 50. Ina faɗar wannan saboda na ga kamar samarin ba su mai da hankali ba, kuma kowane saurayi shi ne shugaban gida. Idan saurayi bai damu da harkar karatu ba, to ko da ya auri mace mai ilimi sai a ga ita ma ba ta damu da harkar ba. To muna roƙon samarinmu su mai da hankali, 'yan matanmu su mai da hankali, ya kasance duk shekara za mu zo wannan wuri saukar Ƙur'ani. Allah ya ba da sa'a. Kuma kamar yadda aka kawo koke-koke na neman taimako ga wannan makaranta, irin wannan makaranta ta cikin lungu ita ce take buƙatar taimako sosai da sosai. Ƙoƙarin da mutanen garin nan suka yi da maƙotansu, ya kamata a taimaka wannan ƙoƙari a ga cewa wannan makaranta ta ƙara bunƙasa yadda ya kamata. A halin yanzu makarantar nan tana da azuzuwa guda biyu ne ko guda huɗu. Muna roƙon ƙaramar hukuma da shugaban wannan ƙaramar hukuma, wanda ke na san mutum ne na gari, mutum ne mai ƙoƙarin aiki. Muna roƙonsa ya samu lokaci da shi da sakataren wannan hukuma ya kawo ziyara ya ga wannan makaranta. In Allah ya sa ya kawo ziyara, kuma ni a matsayina na alƙawari nake yi ba, amma dai ina da niyya na turo a zo a duba wannan gyararraki da wannan malami ya faɗa. A duba shi a yi lissafi. In Allah ya ba da iko za mu taimaka a ga cewar an yi waɗannan gyararraki. Allah ya ba mu iko, Allah ya tallafa mana.
Sai dai hakimin na Albasu ya nuna takaicinsa na rashin samun ɗalibi namiji ko ɗaya a cikin waɗanda suka yi wannan sauka, inda ya danganta hakan da tafiya neman kuɗi da matasan suke yi, kuma ya ce hakan babbar illa ce ga kowace al'umma da ke neman ci gaba.
Ku lura da 'ya'yanku maza da mata saboda harkar ilimi. A halin yanzu ilimi shine babban abin nema ba kuɗi ba. Ba na jin daɗin yadda a koda yaushe in ka zo taro sai ka ga mata ne suke gaba-gaba na harkar ilimi ba maza ba. Kullum sai ka ji an ce yaranmu sun tafi Jos, sun tafi Abuja, sun tafi Fatakwal, sun tafi Lagos wai neman kuɗi. Su je su gama gararan ba kuma su dawo gida ba kuɗin. Nan ko ba su tsaya sun yi ilimi ba.
To iyayenmu mata, ku tsaya ku daure ku gaya wa 'ya'yanku gaskiya. Kun fi kusa da 'ya'yanku, shi sa ake cewa iyaye mata ya kasance yaranmu sun tsaya sun yi ilimi. Mu da Allah ya ɗaga mu, Allah ya kai mu inda muka kai. Ba mu je neman kuɗi ba, ba mu je wata Fatakwal ko Legas harkar kuɗi ba. Abin da muka fita nema ilimi, kuma ilimin nan ne ya kai mu duk inda ya kai mu. Mun je neman ilimi, mun fara daga Kano, mun tafi Kaduna, mun je Legas, har ma mun je Ingila, har ma mun je ƙasar Larabawa. Duka mun je neman ilimi, kuma ilimin nan shi ne ya ɗaga mu ya kai mu inda ya kai mu. Saboda haka nake ganin jama'a a daure, a ƙara daurewa, a baiwa harkar ilimi muhimmanci. A yi ilimi na boko, a yi ilimi na addini. Idan guda biyu suka samu, to duniya ta samu, lahira ta samu. To ko me kake nema bayan ka samu waɗannan?
Kazalika ya gargaɗi ɗaliban da suka yi saukar da su tsaya tsayin daka don ganin sun mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi, domin wannan farawa suka yi, kada su bari ruɗin shaiɗan ya ruɗe su. Sheikh Alhaji Hassan Ahmad Na'ibi Sumaila shine shugaban gamayyar wannan makaranta ta Madrasatul Ahmad Na'ibi Litahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, ya yaba wa al'ummar wannan gari na Yaura Gadandan dangane da irin kishin addini da suke da shi. Haka kuma ya nuna farin cikinsa marar misaltuwa dangane da irin ci gaban wannan makaranta da take samu a wurare daban-daban.
Wannan makaranta ta samu asali ne da kafuwa a 1991 a ƙaramar hukumar Sumaila cikin garin Sumaila, wanda aka kafa ta a matsayin makaranta ta Islamiyya ta dare. A shekara ta 2004, kira da aka yi zuwa ga manya shugabanni irin Allah ya ji kansa Alhaji Umar Mijin Yawa ɗan Isan Kano, ya yi kira a ƙaramar hukumar Sumaila akan a samar da makarantu na zamani wanda za a dinga karantar da al'umma Alƙur'ani mai girma da tarbiyya ta Alƙur'ani. Wannan ta sa aka buɗe wannan makaranta dai a ƙaramar hukumar Sumaila a wannan makaranta a shekara ta 2004. Domin fara karatu, mun ka fara karatu da takaitattun ɗalibai wanda ba su wuce 40 ba. Allah da ikonsa, cikin nasara da aka dinga samu, aka samu bunƙasa ta ita wannan makaranta, aka samar mata da muhalli na dindindin, aka samar da ci gaba ta bunƙasa, bunƙasar da ta kai aka fara tunanin wannan makaranta kar ta tsaya iyaka ƙaramar hukumar Sumaila, ta zama ainihin makaranta da za ta ainihin haɗe dukkanin ƙananan hukumomi da ake uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ƙananan hukumomi da muke uwa ɗaya uba ɗaya, asalinmu ƙaramar hukumar Wudilci da kuma Gaya, wanda alhamdulillah ranka ya daɗe aka wannan makaranta ta fara buɗe rassa. Daga cikin rassan da ta buɗe, ta buɗe a cikin ƙaramar hukumar Sumaila, aka buɗe a garin Alfindi, a garin Kargo, a garin Fara Ɗaci, a Riyi, a Rumo da Masu da Rimi da sauran wurare wanda suke a ƙaramar hukumar Sumaila. Ta ci gaba da faɗaɗa, aka fara buɗe wasu ainihin makarantun a ƙaramar hukumar Albasu, wanda muka buɗe a Dalawa a ainihin tsohon garin Hungu, aka buɗe kuma a sabon garin Hungu, aka buɗe a ainihin kamfani, aka samu kuma sannan aka buɗe wannan makaranta a kwanar Sumaila wadda take ƙarƙashin wato Yaura. Sannan aka zo aka buɗe wata makarantar a cikin garin Yaura wannan da muke ciki a yanzu. Wannan makarantu sun ci gaba da yaɗuwa ƙaramar hukumar Garko. Da suka wuce an gabatar da sauka a makaranta da take ƙaramar hukumar Garko wacce take ainihin unguwar Mado. Wannan ɗaya daga cikin bunƙasar rassa guda 14 da wannan makaranta ta samu mai albarka. Ƙarƙashin wannan makaranta an samar da koyar da ɗalibai wanda suka sauke Alƙur'ani sama da ɗalibai 2000. Tun daga shekarar 2017 muka fara saukar karatun Alƙur'ani har zuwa yanzu ake samun waɗanda suka samu Alƙur'ani mai girma. Wannan makaranta ta samu albarka na adadin ɗalibai sama da 5,600 a yanzu da suke cikin gamayyar wannan makaranta.
A ƙarshe ya yi fatan alkhairi ga al'umma da kuma fatan za su ci gaba da bayar da haɗin kai domin ganin an ci gaba da samun nasarori. Shi ma a nasa jawabin, shugaban CRC na ƙaramar hukumar Albasu, Alhaji Sabo Mara, ya nuna farin cikinsa da godiya ga Allah, inda ya yi kira a gare su ɗaliban da su mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi don zama abin koyi ga waɗanda ba sa zuwa makaranta. Sannan ya ce yana gode wa dukkan waɗanda suka halarci wannan taro na farin ciki. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban kwamitin iyayen yara, Sheikh Hussaini Abdullahi, na'ibin babban masallacin garin Yaura, ya bayyana cewa.
Alhamdulillahi, nasarori a sun gabata. To akwai 'yan matsaloli wanda ɗan minti ɗaya nake so na yi roƙo a gurin mai girma hakimi da kuma mai girma shugaban ƙaramar hukuma da tawaga. Muna da matsaloli 'yan kaɗan. Matsalolinmu shine kasantuwar ma ƙarancin gurin ne ya sa ainihin wannan reshe na Gadandan ya zo ya tabbata a nan, saboda can ya yi kaɗan, babu inda za a saka.
Ɗalibai dole ne aka raba aka kawo wani ajin nan, amma dai duk ɗaya ne da nan ɗin da can ɗin, ƙarancin guri ne yasa aka waro wannan ajin aka dawo da shi nan ga dandan. Saboda haka muna buƙata a taimaka mana da ƙarin wato aji da kuma ainihin yadda za a yi abubuwan su faɗaɗa ko inda iri ne. Mu ba mu da sanin irin wannan abun, amma dai muna so da Allah a taimaka mana. Sannan muna buƙatar kuma abubuwan da suka shafi abin da za a abun zai ɗore, kaman muna buƙatar ruwan sha a wannan guraren, saboda nan gurin in an zo babu ruwan sha sosai. Amma dai muna roƙo ƙaramar hukuma, muna miƙa kukanmu a samar mana da ruwan sha da kuma azuzuwa da sauran abubuwan da za su taimaka wannan makarantu. A taƙaice kenan.
Su ma a nasu jawaban daban-daban, shugaban ƙaramar hukumar Albasu Honorable Garba Aliyu Hungu da ɗan majalisar jiha Honorable Musa Haruna Tahir Hungu da na tarayya Honorable Gali Mustapha Tijjani Fanda, waɗanda suka samu wakilcin sakataren ƙaramar hukumar Albasu Honorable Haruna Zakari Sayasaya, sun bayyana jin daɗin su da yadda waɗannan ɗalibai suka zage damtse wajen tsayawa neman ilimi na Alƙur'ani mai girma. Sun ce wannan abun takaici da mamaki ne matuƙa, duk da irin tarin ɗalibai da wannan makaranta take da su, a ce babu namiji ko guda ɗaya a cikin masu wannan sauka, inda suka ce hakan ya nuna mata sun fi maza neman ilimi.
Na ji ƙorafe-ƙorafe da wannan makaranta ta kawo na abubuwa, to ina ba da shawara ku ba da su a rubuce, saboda idan na je ba lalle na riƙe duk abubuwan da kuka faɗa ba. Amma in kuka kawo a takarda, kun zo sakatariya za ku same ni a ofis ɗina, sai ku kawo su a rubuce. In Allah da za mu duba, za mu ga iya abin da za mu iya yi akan wannan abu. Ko da ƙaramar hukuma ba ta iya ɗaukar nauyin duba, muna da rai, muna da ɗan majalisa, za mu iya rarrabawa har ku samu biyan buƙatar. Sannan na zo gurin da na duba, na ga gurin naku akwai ɗalibai da yawa, mata da maza, da muka toma na ga manyan maza duk a baya suna yawo a gonaki. Na zo na ga a ce a cikin mazan akwai wasu daga ciki da su ma suka samu wannan dama, sai na ga babu mazan ko guda ɗaya. To kaga wannan ya nuna mata sun fi dagewa wajen harkar karatun addini fiye da maza. To tunda kun ce wannan shekarar kuka fara wannan gudanar da wannan biki, muna so in shekara Allah ya nuna mana kun ƙara gayyato mu, mun zo mu ga koda da mazan a ciki. Saboda rayuwa ba ta yiwuwa sai da addini. Addini kuma baya yiwuwa dole sai ka san Qur'ani da littattafai, sai ka bautawa Allah subhanahu wataala. Ɗan adam ba a halicce shi ba face ya bautawa Allah. To kaga ba zai yiwu rayuwa ba sai da addini. To don Allah muna so shekara in ta zo mu ga a cikin mazan kun ɗan da karmawa. Yawa, sannan ban ƙaramar hukuma ya aiko ni da sako gudunmawa da zan bayar. Shi da dai mun zo mun sami yanayin mu ma muna fama da financial difficulties, amma dai mun zo muku da ɗan gudunmawa da za mu yi, an Allah da daga bana kuma za ta dinga ci gaba har zuwa illa masha Allah. Ya ba da ₦50,000 a baku. Ya haƙuri. Ɗan majalisar jiha ma ya aiko da ₦50,000 a baku.
Dagacin garin Yaura Kabiru Musa Yaura shine babban mai masaukin baƙi a taron, kuma ya bayyana jin daɗinsa ganin yadda aka samu gabatar da wannan sauka cikin nasara. Shi ma wani uba mai suna Usman, wanda 'yarsa tana daga cikin waɗanda suka yi wannan sauka, ya bayyana cewa.
Gaskiya zan iya cewa tun nake ba ranar da na yi farin ciki irin ta wannan lokacin, saboda buƙatar in ga wannan sauka, wallahi ba na gida kwata-kwata tun da aka sa ranar da ta yi mun magana cewar Asabar za a yi, ni kuma kaga ranar Laraba na zo ni gida saboda farin cikin wannan sauka da aka shi ya kawo ni.
To a matsayinka na uba da ka ga saukar karatun 'ya'yanka, wane shawara za ka ba wa iyaye don ganin sun jajirce sun ba 'ya'yansu damar zuwa karatu sun ci gaba da yin karatu?
Gaskiya shawarar da zan ba da, ya kamata iyaye yanzu tsaya tsayin daka game da wannan makaranta, ƙannensu na baya su ci gaba da yi sosai, ta kasance a ce kamar yadda aka samu wannan ɗalibai takwas suka yi wannan sauka, muna farin ciki sosai, muna addu'ar Allah ya ƙara nisan kwana zuwa shekara mai zuwa muga a ce an samu ninkin biyar haka, za mu yi farin ciki sosai.
A nasu ɓangaren, ɗaliban da suka yi saukar, wadda Zulfawu Ahmad ta yi magana a madadin ɗaliban, sun nuna farin cikinsu tare da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kai su zuwa wannan matsayi, inda suka ce za su ƙara mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi iyakacin iyawarsu.
Gaskiya farin cikin da nake ciki gaskiya baya misaltuwa.
To wani irin kira zaki ga 'yan uwanki, musamman waɗanda ba sa zuwa makaranta?
Kirana a gare su, su yi ƙoƙari su jajirce su rinƙa zuwa makaranta komai Iya abin da za a yi a makaranta su rinƙa daurewa, komai kyara komai ƙunci su haƙura su daure su yi haƙuri, wata rana zai wuce.
Sauran kuma na ga a makarantar ku kamar ku mata yawanci ku ne kuka samu saukar da ku. Wani kira zaki ga 'yan uwa maza su kuma da suka samu sakacin yin haka?
Gaskiya abin da zan gaya musu, shawarar da zan ba su ita ce su yi ƙoƙari su rinƙa zuwa makaranta su ma saboda kada a bar su a baya.
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai, daɗin da ba zai taɓa misaltuwa ba. Saboda haka mu da kuma mun haɗa kai mun rufa wa kai asiri. Muna godiya, Allah ya ƙara taimaka mana. Na ji daɗi sosai.
Sannan sun yi kira ga ɗalibai maza da su ƙara zage damtse wajen ganin sun koma neman ilimi domin su ne shugabannin gidaje.